Ce Lailatul Qadari daren kaddara duk abin da Allah ya ga dama, dare ne wanda yake in kai taufiƙin ibada ciki, kai daidai da mala'iku sun zo suna yawo ta duniya daga fada Allah, mala'iku wata irin runduna da kambun iko da kambun mulki da siffa ta rahamaniya da albarka Allah ya sa musu, sun sauko garin Kwantagora, suna bi wai wani ɗan siyasa Kano Abba gida-gida, suna bi gida-gida, masallaci-masallaci, makaranta-makaranta, unguwa-unguwa, suna bi tsako-tsako, suna neman wane ne ke cikin wata ibada. Shine Allah Ubangiji yake faɗa a cikin wannan ayar Qur'ani, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ibada cikin wannan dare ladanta ya fi ladan wata 1000. In ka ƙirga wata 1000 zai baka lisahin shekara 83 da wani abu. To ibadar da duk an ka same ka kana yi, to za a rubuta ma ladatta babu ci babu sha, ka yi ta ibada irin wannan. In an same ka kana karatun ƙur'ani, za a baka ladar karatun ƙur'ani da ka yi babu dare, babu rana, babu bacci, babu yini, babu toilet, babu yawo, babu wanka, babu hira, babu abin da ka yi sai karatun ƙur'ani har tsawon shekara 83. Haka za a rubuta maka lada. Wannan garaɓasa, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Lalle masu gwagwarmaya, wallahi ku zabura. You should wake up, you should wake up, wake up, wake up. Wallahi ku zabura, gagara ɓasa ta samu. Saboda hikiman wannan Lailatul Qadari ba mu daɗewa duniya. Su Nuhu alaihi salatu wassalam an yi shekara sama da 1000 a duniya ana rayuwa. Wasu sun yi 900, wasu sun yi 800, wani sai ya shekara 500 ya bar duniya, wani 300. Yanzu ko mafi yawa daga 60 na ko 70, ‘yan kaɗan ke wuce shekara 70. Yanzu ma ko mutum ya yi 70 za ka gani yana taya shi na wani mauɗe-mauɗe, yana taya shi na wani langwaje-langwaje, yana haɗan haɗuwa. Saboda haka ka dace da Lailatul Qadari, ka ci gajiyar wannan alkhairi. Kuma yana da wahalar gaske mutum ya dace da Lailatul Qadari kuma ya shiga wuta. Wallahi yana da wuya. In Allah ya so rayuwarka ka dace da Lailatul Qadari guda ɗaya, in Allah ya so za ka shiga aljanna. Saboda haka Ubangiji yake cewa Lailatul Qadari khairun min alfi shahar. Me yake faruwa a wannan lokaci?